أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير وإن الله كان به عليما.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ويستفتونك في النساء. Allah maɗaukin sarki yana ci gaba da gaya mana cewa wa yastafatunaka, suna neman fatawanka ya Rasulullah, idalibuna minka fatwa, suna neman fatawanka fi sha'anin nisa'i, a cikin sha'anin mata, wa mirasihinna, da gadansu. Kullahum, kace da su, Allahu yuftikum, Allah yana muku fatawa fihinna, a cikin su, wa ma yutla alaikum fil kitabi, da kuma abin da a karanta a gare ku a farkon wannan littafi a cikin suratul Ali Imran nan, a cikin suratul Nisa'i, a wancan aya da take magana akan gado, to duka da Ubangiji ya muku fatawa a kansa. Haila ya kuma wa yaftikum aidan, haila yana muku fatawa fiyata man nisa'i, a cikin marayun mata, allati, ita ce wannan, la tutu lahunna ma kutiba lahunna, waɗanda ba kwa ba su abin da Allah ya farlanta a gare su na gado. A zamanin da mata ba a ba su gado kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamanto mace a idan mahaifinta ya rasu, to akan hana ta gado. A zamanto ma wato kusan a ce ita ce ma gada, saboda sukan hana ta ta yi aure sai ta fanshi kanta. To a haka suke. Shine Allah wacce ke ce shi ila yau yana muku fatawa a cikin marayun mata wanda ba kwa ba su abin da Allah ya falanta gare su na daga gado. Wa targabuna, sannan kuma ya ku waliyai, wato kuna kwaɗayi a ataki hunna, ku aure su, ko kuma kuna ko kuma ba kwaɗayin ku aure su, lidimamatihinna, na daga rashin, wato rashin dukiyarsu. Idan mutum wato yana da idan an ba mutum wato kula da mace, kamar a ce wasiyinta kenan, kuma ya zamanto ta iya yiwuwa zai iya aurenta, to idan tana da dukiya, in tana da dukiya, to shikenan wai ba zai aurar da ita a sai ya aure ta, saboda wannan dukiyar nata wai ya zamanto a hannunsa, a ba zai bar gida ba tukuna. Idan kuma talaka ce ita ɗin, to ba zai aurar da ita ba, sai ya batta kawai, a ya batta, ba zai batta ta yi aure ba, saboda in ci aure wannan dukiyar nata to zai iya barin a danginsu kenan. Wai sannan kuma in ta samu miji, to a sadakin da za a ba da da a bayar, sai ya karɓa sadakin. A haka nan dai kusan dai kawai dai zalunci dai haka suke yi a wannan zamani. A wata ajaluhunna, suna hana su yin aure, an yi tazawwajina da su aure, ɗama'an fi mirasi, saboda kwaɗayin gadon su. Yaftikum, Ubangiji yana muku fatawa, Allah ta fa'alu zalika, kada ku aikata haka din.
A haila kuma wa fil mustada'afina, Ubangiji yana muku wasiya a cikin raunana minal wildani da ƙananan yara, su ma a ba su gadon su, an tu'uduhum, a ba su huquqahum, haƙoƙinsu. Wa ya'murukum, har ila yau dai Ubangiji yana umurtan ku an taqumu lil yatama bil qisti, ku tsayu da adalci akan marayu, ku rinka baiwa marayu wato haƙƙinsu da adalci a fil mirasa, cikin gadonsu, wal mahari, da kuma sadakinsu. Wa ma tafalu min khairin, abin da ku aikata na alkhairi, fa inna la Allah a kana bi alima, lalle Allah masani ne a gare shi, fa yajazikum bihi, zai muku sakamako da shi. Na'am.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا وصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na'am. Allah ya ce wa in imra'atan kafat min zawjiha nushuza, idan mace tana tsoro daga mijinta, tana tsoron ƙauracewa ga mijinta, a ce mijinta irin masu fitinan nan ne wanda har ya zamanto yana ƙaurace mata, to Allah maɗaukin sarki ya ce wato a au iradar, ko kuma tana tsoron wato kau da kan a gare ta, ma'ana ya zamanto a yana barin kwanciya da ita, sannan kuma baya ciyar da ita, baya bata abinci, saboda yana fushi da ita, sannan wato yana kautar da kai zuwa gurin wata tafi da kyau. Idan ta ga alamu alamun haka, aw ira da kuma ta ga alamun yana kauda kai da barin ta, to Allah ya ce faladuna alaihi ma, babu laifi a gare su an yi saliha da su sulhu, su yi sulhu a tsakaninsu, a su yi sulhu a tsakaninsu, bai da kuma tsakaninsu sulhan sulhu bil ismi, a gurin ciyarwa, wal nafaqati, da kuma a fil ismi, a gurin raba kwana, wal ismati, da kuma a wal nafaqati, da ciyarwa, bi an taruka lahu shay'an, da ce to wani tunda dai haka ne, ni na ga yanzu kamar saboda na ɗan manyanta, wataƙila ka hango wata ne a waje kana son ka aure ta, shi yasa ka fara ɗan yi min wulaƙanci, to yanzu kawai a zo a yi sulhu, ni na haƙura wato da kaza kawai, da haka a ka bar ni a gidanka na zamanto zan yi a mutuwa da ‘ya'yana kawai. Idan tana buƙatar a ƙara zama da shi kenan. A yi rage zalika ɗin ta da haka ɗin shi kenan, alhamdulillah, sai a zaman lafiya. Wa'illa idan ko ba haka ba, fa alal zauji, to yana kan mijin an yi wa fiha, ya cika mata haƙoƙinta, aw ya faru ba ko kuma ya sake ta, kamar yadda ya faru da a Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce da ta ga alamu alamu ga manzon Allah, wato a kaman baya dan buƙatuwa gare ta a lokacin, ta ce a ya Rasulullahi, a babu komai, tunda ni tsohuwa ce, to ni kwanan gidan ma na haƙura, na bar ma na Aisha kawai. Ta ce na mata kawai, ni dai ina so na mutu a matsayin matanka kawai, shi kenan. To idan an yi irin wannan sulhu din, to fa lillahi alhamdulillah, wannan abu ne abu mai kyau. Amma Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu dai shine mafi alkhairi miyar faraqi a miyar firqati daga rabuwa din, wanda shuzu da kuma kauracewa wajen, wanda iradi da kuma kaura kai din. A qala ta'ala, Allah mai ya faɗi fi bayani ma jabala alai insan, a cikin bayanin abin da aka halarci mutum da shi, ya ce wa wajen anfusin shuha, shi ita rai fa an halatto mata da rowa, shi da talabakuli tsananin rowa. Ita rai a koda yaushe tana cikin rowa. Ma'ana jiblat alaihi Wato an halicci mutum ne kamar mutum an halicce shi ne da rowa. An halicce shi da rowa. Faka annaha hadaratu, kai ka ce rowan ta halatto a gare shi ne, la ta giba anhu, ba ta fakuwa gare shi. Mutum kenan. Ma'ana annal mar'ata la takadu tasma'u bi nasibiha min zawjiha. Ita mace ba za ta iya, ba ta kusa ta iya cewa za ta iya yafe wani rabo nata a gurin mijinta ba. Mafi yawancin mata ba za su iya cewa suna ganin mazansu a wani yanayi, ko kuma a'a suna ganin mazansu a suna fifita wasu matan nasu su ce za su iya haƙura ba. To mace ba za ta iya yafewa ba. Kuma ila yau wani shi mutum la yakadu yasma'u alaiha bi nafsi, shi ma ba zai iya yafewa a yafe ma matan ba a kansa. Yawwa, idza ahabba gaira, in yana son watanta ba zai ce a to a zan yi haƙuri yanzu saboda ke kawai shi kenan daina a neman wancan ba, ba zai iya wannan ba. To da haka in tusinu, idan kun kyautata zamantakewa da mata, wa tattaqul jawra, kuka nisanci zalunci alaina kansu, fa inna lalle Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, fa yajazikum bihi, zai muku sakamako a gare shi. Na'am.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولا حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Ba za ku iya ku daidaita tsakanin mata ba. Ku ce wai za ku daidaita a soyayya, a ba za ku iya ba. Kowa ya mutum. Kana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. Ka ce za ka daidaita soyayya a tsakanin su baki da ba zai taɓa yiwa ba. Allah ba ya riga ya faɗa. Bai lissafi. Fil mahabbati, a cikin soyayya. Walau harastum, gwada kun yi faɗa haka din ala zalika, amma duk da haka fala tamilu, kada ku karkata kullul mai da dukkan da kaka cewa ila lati tuhibuna, zuwa wacce kuke santa, fil ismi, a gurin rabon kwana, wal nafaqati, da ciyarwa, wata zaruwa ita kuma wancan wacce ba a so din, ma'ana wacce san yake sama sama a gare ta, sai ku batta a kalmar Allah ta kama abin ratayewa, ma'ana kaman a jaka abin ratayewa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke shi mai fasaha ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana na Aisha ta ce, ya Rasulullah, wai wane ne ka fi so a cikin matanka? Sai ya shiru. Ya ce, ya Rasulullah, a ka gaya mana. Sai ya ce, ke ce na fi so. Ce yanzu idan na tambaye ka a cikin matanka na ce wace ce ka fito, za ka iya faɗa mun ka ce ni ce? Ki ce ƙwarai da gaske zan gaya miki. Sai ya ɗauko wani abu ya ba ta, ce to aje mun wannan. Ta ce to shikenan. Da ya koma ɗakin wata, ita ma ya ɗauko wannan irin wani abu ya ba ta, ce aje mun wannan. Duk matan na shiga baki ɗaya ba su ce ga yi nan ku aje mun. Shikenan. Ranar nan an zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da matarsa ana fira. Sai da Aisha ta ɗauko wannan magana ta ce, ya Rasulullah, wai dan Allah a cikin matanka wace ce ka fi so? Sai ya ce wacce na bata ajiyan abina ita ce na fi so. To haka kowace tana hura kai ita ce a fusanta, saboda kowace an bata ajiya, kuma lokacin da ya ba su cewa yi kada ki gaya kowa, in ya ba wannan ce ki ajiye mun, kada ki gaya wa kowa, to wacce na bata ajiyar nan ita ce na fi so. Kuma kenan kowace tana hura kai cewa ita aka fi so. To da haka wato ana buƙata shi zamantakewa na aure, wato ko da a ce ka fi son wata a cikin matanka, ana buƙata ga mai gida ya zama to mai hikima.
Amma ka nuna direct kawai ni wancan na fi so, to wannan zai kawo maka rabuwan kai a gidanka. Bayan haka nan kuma zai kawo rabuwan kai tsakanin ‘'ya'yanka ma gabaki ɗaya. Bayan nan kuma za ka kunna wata wutar fitina wanda ko da bayan mutuwanka wannan fitinan ba za ta taɓa mutuwa ba, kuma za ta ɗore ne gabaki ɗaya, ka sa ƙiyayya da gaba tsakanin ‘'ya'yanka gabaki ɗaya. Don haka a magidanta ake buƙata su zamanto wato ko da sun fi son wata ɗin a cikin matan nasu, to yake zamanto masu hikima a cikin haka. In za ka nuna mata a soyayyar, to ka nuna mata a ɓoye, amma a fili ka nuna musu komai daidai ne kawai. Shi yasa Allah ke cewa walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i wala rastu, ba za ku iya daidaita soyayya tsakaninku da mata ba ko da ku faɗi haka din. Da haka Allah yake cewa wala rasul fala ta milu kullu mailin. Amma duk da haka kadda ku ce za ku karkace dukkan haka, cewa akwai namijin da gabaki ɗaya ma shi saboda tsaban wato ƙiyayya ga ɗayan sai ya barta kawai gabaki ɗaya je koma kwana a ɗakin ɗaya. Gaba ɗaya kawai ya je kawai ya mata da ɗakin ɗaya kawai. Wannan kuma ta mai magana ya kama zaginta, ya gaya mata maganganu. Wato wannan ba adalci ba ne. Na farko dai kamar yadda malamai suka faɗa, in ka duba cikin kamar askari, yadda malami askari ya faɗa, shi irin wannan ma'ana sharaɗin kwanciya da mace wannan daban, amma dai kwana a ɗakinta wannan wajibi ne. Da a ce za ka yi ta kwana a ɗakinta ba za ka yi mu'amalan aure tare da ita ba, ka dai fita haƙƙinta. Ita kuma wancan kana kwana ɗakinta kana mu'amalan aure a tare da ita, falillahi alhamdu. Amma dai kwana a ɗakin, ka je ɗakin dai ka zauna, wannan shine adalci. Yawa, kamar yadda mai askari ya magana a kai kenan. Ruwa kalmar Allah Allah ya ce wa in tuslihu, idan kun gyara, kun yi adalci, kun yi adalci bil qismi wa bil qismi da kuma ainihin rabon kwana, wa tattaqu, kuka kiyaye aljawru zalunci, inna la lillahi Allah kana gafuran, Allah mai gafara ne lima fi qalbikum, ga abin da ke cikin zuciyanku, min almaili na daga wannan kakacewan, rahima ko Ubangiji mai rahama ne bi kuwa gare ku fi zalika shakadan. Na'am.
وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته.
Na'am.
وكان الله واسعا حكيما.
Na'am. Wa in yatafarraqa, idan ma sun rabu din, ai azzawjani, ma'auratan nan guda biyu, bin talaqi saki, yughnillahu kullan min sa'ati, Allah madaukakin sarki zai wadata kowanne daga yalwansa. Ma'ana ita matan wato Allah zai azurta ta da miji nagari daidai da ita, shi ma mijin Allah zai azurta shi da mata daidai da shi, kowanne Allah zai wato baiwa kowa daidai da shi din. Wa kana Allah, haka Allah yake, wasi'an mai yarwa ne ga halittarsa, mai yarwa falalarsa ne ga halittarsa, hakiman kuma Ubangiji gwani ne fi ma dabbara lahum, cikin abin da ke juya shi a tsakaninsu. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Na'am. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Walaqad wasainal ladzina utul kitaba. Haƙiƙa mun yi wasiya wa waɗanda aka ba su littafi, ma'ana mun umarce su wanda aka ba su tafai min qablikum gabaninku, ma'ana Yahudu da Nasara, wa iyyakum kuma muku wasiya ya kuma abota alqur'ani, ma'ana mu kenan an mana wasiya cewa mene? Anittaqullah, ku tsoron Allah, kafu iqabihi, ku yi tsoron uqubar Allah, bi an tu'iuhu, Ta yadda za ku yi ma Allah biyayya. Wa qulna lahum, mu ce da su, wala kuma da kukan kuma, in takfuru, idan kun kafirce, bi ma wasaitum bihi, da abin da aka yi muku wasiya nan da shi, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Lalle ku sani fa abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa dukkan Allah ne. Kalkan wa mulkan wa abidan, da halittar da mulkin da bayin dukkaninsu na Allah ne subhanahu wataala. Wala yadurru kufrakum, da haka kafircin ku ba zai cuci Ubangiji da kawai ba. Da haka in mutum ya kafirce ma Allah, ya ce shi ba zai bauta ma Allah ba, ko mutum ya ce wato a umarnin Allah mutum ba zai bi umarnin da Allah ya ka umarce shi da ya yi ba, to dai ya sani cewa abin da cikin sama da abin da cikin ƙasa duka na Allah ne gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, da ya je sama ta ɗaya, tun daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai, babu inda zaka sanya wato babu inda zaka sanya yatsa ɗaya na ƙafanka face gurin akwai mala'ika, wani yayi sujada, wani yayi ruku'u, wani kuma yana tsaye yana bautan Allah. Ga baki ɗaya sama cike take da mala'iku tam suna bautan Allah. Sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har sama ta bakwai cike suke da mala'iku. Ashe kenan dan mu ƴan tsiraru, dan mun kafirce wa Ubangiji, ba mu cuci Allah da kawai ba, ba abin da muka wato cuci Allah madaukakin sarki. Da haka a wakafa billahi
وكان الله.
Na wa kana Allahu ganiya, lalle Allah mawadaci ne an kalqihi gaban halittarsa, wa ibatihim, kuma Ubangiji ya wadatu gabarin bautansa, ma'ana a gabarin yi mashi bauta. In ma mutum ma ya ƙi bauta ma ya yi aikin banza. Hamidan, kuma Ubangiji abun godiya ne, mahmudan, abun godiya ne, fi san'ihi bihim, a cikin aikinsa a gare su. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Na'am. Walillahi ma fi samawati ma fil ard. Abin da ke cikin sama dai da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Gaba ɗaya Ubangiji wannan ya mai tashi ne domin ƙarfafawa da kuma wajabta mana tsoronsa. Wa kafa billahi wakila. Lalle Allah ya isa mai kiyayewa, shahidan mai gani, bi anna ma fihi ma lahu, domin abin da ke cikin su na Allah ne gaba ki ɗaya. Na'am.
إن يشاء يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين.
Na'am.
وكان الله على ذلك قديرا.
Na'am. In yasha yuzhibukum ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in Allah fa ya ga dama, in Allah ya ga dama ya so, yuzhibukum, zai tafiyar da ku ne, ya ayyuhan nas, ya ku mutane. In Allah ya so ya ga, in Allah ya so zai kashe mu gabaki ɗaya. Dukkanin mu tafi da mu gaba ɗaya. Wa ya'ti bi akarin, ya zo kuma da wasu mutanen daban, ya zo da wasu halittar. To ai ya so din mai, domin idan muka lura shekara 100 da ya wuce mu ne ba mu ba ne, wasu ne. Don ganin ya tafiyar da wancan, ga kuma wani sabon karni ya zo mana yanzu haka. Yanzu duk a duniya gabaki ɗaya masu shekara 80 zuwa 90 za ka ga a za ka same su sai dai ɗaiɗaiku kawai, sai wani da wani. Amma yawancin mutane daga 'yan shekara 45 ne 50, sai shekara 30, sai shekara 25, su masu fi yawa. Amma za ka samu masu manyan shekaru, shekara 80, shekara 90, in ka je gari wataƙila wani garin ma sai ka caza, ka caza, ka caza, da ƙyar ka samu mutum biyu zuwa uku masu shekara 90. Waɗannan su ma wato lokacin su ya riga ya kusa ƙarewa, zamanin su ya riga ya tafi. Don haka idan Allah ya so zai tafi da mu gabaki ɗayan mu, ya zo da wasu maimakon ku. Wa kana Allah, haka Allah yake, ala zalika qadira, Allah mai iko ne a bisa hakan. Na'am.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Na man kana yuridu thawabad duniya, duk wanda ya kasance yana son wato ladan duniya ne, bi amalihi, da aikinsa, ma'ana mutum ya aikata aiki na ibada domin a bashi wato wani lada a nan duniya, to fa inda Allah ya sabu duniya wal akhirah, lallai wato ladan duniya da lahira na Allah ne. Liman arada, ga wanda yake nufin sa duka, la inda gairi, ba a gurin wani ba ne. Falam ya dalif ahaduhum akasu, da kada wani mutum ya nemi mafi kaskanci. Ita rayuwar duniya a koda yaushe mutum ya duba zai ga rayuwa ce kaskantacciya. Duk dukiyanka, duk arzikinka, duk mulkin da Allah zai baka, za ga idan ma Allah ya baka mulki, za ga ma ya ƙara maka wahala ne kawai duniya. Na farko, kwanciya dai cikin jin daɗi, mutum ba zai kwanta cikin jin daɗi ba. Kullum tunani kake yi kada wani ya zo ya maka juyin mulki. Kullum tunani kake yi kada ɓarayi su zo su afko su kashe ka, in kana dukiya kenan. Kullum tunaninka a wannan dukiyar nawa yaya zan yi ta haɓaka. Kullum dai tunani dai mutum kawai hankalin shi ba shi a kwance, kullum aiki kenan. Idan kuma Allah yi ka talaka ba ka da komai, shi ma wanda babu kwanciyar hankali. Kullum tunani kake, to ni gobe kuma idan Allah ya yi mu ya kai kuma idan ne zan samu ɗan abin da zan ci, cefa da sauransu, aiki kenan. Shi ko mai kuɗi babu daman kuma shiga mutane, yana tsoron kada wani ya sako ya kashe shi. Kullum yana cikin tsaro, kullum cikin tsaro. Kaga ko gaba ɗaya dai rayuwar babu daɗi gaba ki ɗayanta, gaba ki ɗaya babu daɗi rayuwar duniya. Don haka rayuwar lahira ita ce rayuwa mai kyau. Lahiran da babu ‘yan fashi, babu kidnappers. Idan ka shiga aljanna babu wani wanda zai zo ya sa maka ido balantana ya ce zai ƙwace maka ni'imar da kake ciki, babu wannan. Wa kana Allah, haka Allah yake, sami'an, Allah mai ji ne, basira ko mai gani. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولي بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون كبيرا.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda ku ba da gaskiya da Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zamanto wato masu tsayuwa akan adalci. A duk inda za ka yi adalci, a duk inda kake ka zamanto mai adalci, ka yi wa ‘yan uwanka adalci, ka yi wa bayanka adalci, ka yi wa ‘ya'yanka adalci, da bare da na gida, kowa da kowa. Wato zamanto ka zamanto mai adalci akan kowa, kada ka ji tsoron kowa, ka zamanto mai adalci akan komai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ka yi adalci ko da akan kanka ne, walau ala anfusikum, ko da akan ku ne. Kunu qawwamina, ku zamanto masu tsayuwa bil qisti da adalci, shuhada'a bil haqi, masu shaida da gaskiya, lillahi, ga Allah, walau kanat shahadatu ala anfusikum, ko da ko shaida akan ku ne, fashhadu alaiha, ku yi shaida akanta. Kai kanka ka san ba ka gaskiya, ce tabbas ni mara gaskiya ne, ba shi kenan ba, ka yi shaida kanka. Bi an taqarru bil haqi, ta yadda zaka furta gaskiya, wala takatumu, kada ka ɓoye gaskiya. Awai walidaini, ko kuma shaida akan ƴaƴanka ne, in ɗanka ne laifi, kai shaida cewa tabbas ɗaya ne ba shi da gaskiya, kai shaida kan wannan. Wal aqrabi, da makusanta, abin da ya shafi iyaye ko ƙani, kowa ya yi laifi a gaban ka, kasan shi ne mara gaskiya, to kai shaida kan cewa tabbas shi ne mara gaskiya.
In yakun ganiyan, idan wanda za ka yi mishi shaida din ko da ya kasance mawadaci ne, ma'ana kamar shaida ko da mai kuɗi ne ko da mawadaci ne, in ba shi da gaskiya ka faɗa gaskiya, ka faɗi gaskiya kansa, ka ce tabbas Alhaji wani fa shine mara gaskiya. Ko sannan kuma in kai talaka ne ma ko ma dai mai, amma mafi yawanci yanzu idan mai kuɗi ne zai iya cewa zan baka cin hanci na 100,000 kaza, da aka kawai ka je ka bin shaida kan ƙarya, kuma mutane sai su yi shaida ka haka ɗin. To ta haka kada ka yi shaida saboda dukiyarsa, au faƙiran, ko kuma in talaka ne ka ce in ka yi shaida a kansa za a je za a kulle shi, yana da ‘ya'ya, yana da zuriya, kuma ɗan abin da yake ci ma kullum sai ya je ya yi buga-buga ya kawo gida. To yanzu kuma idan ka yi shaida a kansa an kai shi gidan yara an je an kulle shi, waye zai ciyar da ‘ya'yansa, waye zai ciyar da iyalansa? Da aka bari ka ɓoye gaskiya. To ubangijin da ya halicce shi, shi ya ce ka tsayar da wannan gaskiya ɗin a kansa. Da haka in ka ɓoye, ranar alkiyama Ubangiji zai ƙona ka in ka ɓoye wannan gaskiya ɗin a kansa. Eh, an faƙiran fallahu aula bihima, Allah shine mafi cancanta da su me ku a gare ku. Wa a'lamu, kuma Allah shine masani bi musalihima, da gyaran su. Allah shine ya san yadda zai ciyar da ƴaƴan nashi in talakan ne. Allah shi ya san yadda zai ba su abinci. Allah shi ya san yadda zai kula da su. Yanzu a kaddar cewa mutuwa yi, to ya kenan? To da haka in ya yi rashin gaskiya, ka ba rashin gaskiyarsa, ka shaida a kansa, shikenan kawai. A fala tattabi'u hawa, kada ku bi soyayyen zuciya fi shati kuma a cikin shaidan ku, ta inda za ku so mawadaci saboda neman yardansa, ko kuma ku ce za ku so talaka saboda da tausayi a gare shi. Ku ce mene? Allah ta alilu, ku ce ba za ku yi adalci ba. Sai ku karkace gabarin gaskiya. Wa in talwu, idan kuka juya, ma'ana idan kuka canza shaida, aw tu'urju, ko kuma kuka kauda kai an ada'iha, gabarin bayar da wannan shaida din, fa inna la ilaha Allah kana ma ta'amala kabira, lalle Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, zai muku sakamako akai. Na.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ku ba da gaskiya da Allah, aminu billahi, ku dawwama da imani akan ga Allah subhanahu wataala, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzansa, wal kitabi allazi nuzila ala rasulihi, ku yi imani da littafin nan wanda a saukar da shi, wanda Allah saukar da shi a bisa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi alqur'ani, wal kitabil ladzi nuzila min qabl, da kuma littafin da aka saukar kafin zuwan manzan Allah din, ala rusuli, a bisa manzanni. Allah ya saukar da littafai guda 114. Wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, ya kafirce wa mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, ranar ta ƙarshe, faqad dalla dawalan ba'ida, haqiqa ya bata bata manisanci anal haƙi ga barin gaskiya. Na.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Na'am. Innal ladzina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, su ne Yahudawa, sun makafaru, sannan kuma suka kafirce da bautar ɗan maraƙi da suka yi, A zamanin Annabi Musa din. Sun ma'amalu, sannan su ƙara yin imani bayan sun yi bautar ɗan maraƙi, su zawo kuma suka tuba suka yi imani ga Allah. Sun makafaru, sannan suka sannan bayan zuwan Annabi Isa su kafircewa Annabi Isa, su ƙi imani da Annabi Isa. Sun mazdadu kufra, sannan kuma suka ƙara wani kafircin, sai ƙara kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Ma aqamu alai, matuƙar sun tsayu akan wannan kafircin nasu, to shi Allah ba zai gafarta musu ba. Wala li yahdiyahum sabila, kuma Ubangiji ba zai shirye da su hanya zuwa hanyar gaskiya ba. Na'am.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Na'am. Bashir almunafiqina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ma munafikai bishara. Kaga ita bishara idan an yi ma mutum bishara, ai ya ce baka yi ranka, ai za a ce gora ne. Kaga wato abu ne na farin ciki. To amma wannan wato wannan irin wannan bishara din, wato bishara ce a ce albishirinka in ka ce goro a ce to za ka shiga wuta. Kaga ko aiko ba bishara ce mai kyau ba. To Allah ya ce to kai ma munafikai bishara ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye munafiki? Shi munafiki shine wanda zai bayyana soyayya a fuska, ya zo gare ka ya nuna cewa shi yana son ka tsakani ga Allah. Shine munafiki. Amma kuma a cikin zuciyarsa bai ƙi a ce yanzu kawai ka mutu ba. Bai ƙi a ce yanzu ka mutu ba. To munafiki kenan. Amma fa a fuska zai nuna maka a magana tangaran a baki, yana maka cewa kawai ai kai nashi ne. Kamar yadda abin da ya faru tsakanin Abdullahi bin Ubayy da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi bin Ubayy me yake wa manzon Allah? Ai kullum manzon Allah ya zo zai hau minbari, zai yi hudubar sallar Juma'a. Kafin annabi ya sai ya miƙe ya yi ma manzon Allah jinjina. Ya yi jinjina, jama'a mu gode ma Allah, Allah ya ba mu manzon Allah, Allah ya ba mu kyauta da sauransu. Sai ya jinjina, ya jinjina, ya jinjina. Amma da zaran ya kaura kai, ya je can baya, to su ne masu zagin annabi. Su ne masu haɗa kai da mushrikai da kafirai a zo domin a tabbata manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yake cewa manzon Allah wai da irda ana iya mariyati da likujin al'azimin har azab. Wai idan muka koma Madina, muka dawo daga wannan yaƙin mu je garin Madina, za mu fitar da shi yana kaskantacce, sai mun kore shi. Wai annabi ne har ki ga manzon Allah yake cewa ai misalin wai wannan mutumin, wai haka bake ce manzon Allah, wai wannan mutumi misalin shi shine misalin kamar yanda Larabawa suke cewa sammin kalbaka, sammin kalbaka ya kulka. Wai misalin manzon Allah, wai misalin kamar yanda Larabawa suke cewa ne wai ka ainihin ciyar da karanka ya zo ya cinye ka. Har yake cewa yanzu fa, yanzu a shekarun bayan manzo Allah ya zo garin Madina muka tarbe shi, amma gashi yanzu ya shimfiɗa mulki, shine kuma zai riƙa mulkan yana gama abin da kaza. Wato magana da bar da daɗi da ka nake faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma a baki mene? A baki wai yana son manzon Allah. To munafiki kenan. A wannan zamanin ma ga sunan muna da su da yawan gaske munafika, kuma su ba a gane su, ba a gane su. Shi yasa a Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka matsa mashi, shi ya Rasulullahi a yaƙi munafikan tunda an riga an gane su. Yace a'a, ba za mu yaƙe su ba, saboda kada kafirai su kuma su ce mun koma yaƙan, a mun daina yaƙan su kafiran, yanzu kuma mun zo kuma ƴan uwanmu da muke kashewa musulmai, tunda suna sallah tare da kai, suna ana komai da ali tare da kai, ta yaya kuma zaka je zaka ce zaka kashe su? Haka ai ba zai yiwu ba. Da haka shi munafiki a kodayaushe siffar shi daban ne. Zaka ji yana da daɗin magana, A koyaushe duk inda munafiki yake za ka same shi yana da daɗin magana, daɗin magana. In ya zo gurin ka ji kalam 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 kalam, to ka kiyaye, eh, ka kiyaye. Na biyu kuma ka ga ƙoƙarinsa ya riƙa bugun cikinka domin ka faɗa mishi wasu sirrika, ya je ya watsa ma wanda kuke adawa da shi. Allah shi kyauta. Da haka shi munafiki ko da yaushe a ba abu amincewa ba ne. Bashir munafiqina, kai wa munafiki bishara bi a wato munafikai bishara bi anna lahum azaban alima, suna da azaba mai raɗaɗi, mu'lima mai raɗaɗi, huwa azaban nashi, azaban wuta. Na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Na'am. Allazina yattakizuna al-kafirina awliya, su waɗannan munafikai su ne waɗanda suke riƙon kafirai a matsayin masoya, min duni na kwa bayan mu'minai. Su sai su rinka zuwa suna haɗa kai da kafirai, zamanto su ne abokan tafiyarsu, su ne abokan hulɗarsu a kodayaushe, amma kuma ba ruwansu da muminai ‘yan uwansu. Eh, a ba ruwansu da muminai. Sannan kuma su je duk wani shiri na muminai suna gaya musu cewa ai musulmai suna kaza, ai musulmai suna kaza, musulmai suna kaza, sannan suna shirin za su yi kaza a gare ku. A da aka sai ku shirya. A ya fita guna inda humul izzata, shin wai suna neman wani girma ne da buwaya a gurinsu, a gurin kafirai ɗin? La junaha inda, ko da ma suna neman a girman, suna neman wani matsayi a gurinsu, ba za su same ta ba gurinsu. Inna zaka lillahi, lalle dukkan wata girma da buwaya na Allah ne jami'an baki ɗaya, fi duniya wal akhirah, cikin duniya da lahira. Wala yanaluha illa awliya'uhu, ba mai samun wannan rayu a wannan buwayan da ƙarfi irin na musulunci sai dai wato masoya Allah ɗauke sarki. Na'am.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يكونوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Na'am. Wa qad nazzala, haƙiƙa wato an saukar alaikum a gare ku fil kitabi, a cikin wannan littafi na alqur'ani, a can cikin suratul an'am Ubangiji ya saukar da aya a kansu. A me ya faɗi? Annahu cewa, ma'ana an tana ma'ana annahu kenan, annahu cewa idza sami'tum ayatin lahi, idan sun ji ayoyin Allah alqur'ani, yukfar biha, sai su kafirce da ita, wa yastahzi'u biha, suna izgili da ita. Da haka ya rasulullah, da kai da sahabbanka da dukkan sauran wato musulmai wanda suke muminai, fala taqudu, kada ku zauna ma'auta da su.
Sallallahu alaihi
Eh, ai alkafir kafiran nan, wal mustahzina, da kuma masu izgili wa alqur'ani da masu izgili wa musulunci, hatta yakuzu min hadisi gairi, har sai sun koma suna kutsawa cikin wani maganar ba maganar alqur'ani ba. Kaji mutum yana wulaƙanta alqur'ani, yana cin mutuncin alqur'ani. Misali, yanzu Allah ya kama wani zamani, akwai malami yana nan yana da awan alqur'ani zalla, a yana jihar Katsina. To, na farko, me ya kamata ga musulmi a gare shi, ko kuma me ya hukuncin addinin musulunci akan irin waɗannan mutanen? Ma'ana mutumin da ya ce shi bai yarda da hadisi ba gabaki ɗaya, kwata-kwata mutum ce shi bai yarda da hadisi ba gabaki ɗaya, to ya matsayinsa? Matsayin shi musulmi ne. Shi ce kawai alƙur'ani kaɗai da shi, to alhamdulillah, alƙur'ani shi ne babban constitution na Allah subhanahu wataala. Idan ko ka ce a'a za ka faɗa da shi, a kaga shi kenan kuma zai wato zai tsikare ka Zai maka takulkuli, kai kuma an ka biye mashi, to shikenan zaka iya kafircewa baka sani ba. Saboda da zaka yi challenge din Alqur'ani, ka ce ai Alqur'ani babu kaza, ai Alqur'ani babu kaza, to shikenan. Kuma bayan Allah ta wala cewa ma farna fi kitabi bi shay, ko ba abin da muka ba da cikin Alqur'ani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. To a shi hadisi wato magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ce wacce idan masu kankanin ƙwaƙwalwa waɗanda iliminsu bai kai ba suke yin shortcut, suke neman hukunce-hukunce a cikin hadisai. Isa karanta Alƙur'ani tunaninsu bai kai musu yadda za su gano hukunci ba, in suka dawo a hadisi zai zama to musu cikin sauƙi, za su fahimce shi. Saboda shi Alƙur'ani malamai suna siffanta shi da kaman a ce masara ne aka baka ita yanzu buhu guda, kaga a ce ka ci wannan masaran zai maka wahala, kaga dole sai kai mai sai an auna, an je an nika, bayan an nika ba kuma garin za a ci ba, a'a sai an je an yi dare, ba da maza a ci ba, a'a sai an tuka tuwo an sa miya a ci, har ko an bota hanyoyi sannan ka samu abinka cikin sauƙi. To shi Alƙur'ani gundari ne, in ya kawo magana ƙwaya ɗaya, to za ga malami in zai fasa maka wani magana sai ga an yi littafai manya-manya, a kawo hadisai, a kawo hujjoji a kansa akan magana ƙwaya ɗaya na Alƙur'ani. To shi ko hadisi shi kama a ce an yi ɓarje da shi ma, to shi ko fikihu kama a ce an gyara maka abun ne, sai dai kawai ka ɗauka ka ci kawai. To kuma a ce mutum ya ce shi ba zai yarda da hadisi ba gabaki ɗaya, shi ma wannan kuskure ne. Sannan kuma ka ce a'a, kuma za ka dawo ka ce lalle kuma za ka yi faɗa kuma da masu Alƙur'ani, shi ma wannan kuskure ne. Kamar kowa akan fahimtarsa. Kaga yan Shi'a ba su yarda da mai ne ba Bukhari da Muslim ba, haka ni hadisansa daban, an gane ko? To har ila yau kuma akwai wasu kuma su kuma sai da Bukhari da Muslim gaba ɗayansa, kuma a cikin sufaye su ma har ila yau akwai hadisai wanda suke cikin Bukhari da Muslim su ma ba su da shi ba. Sai ka ce yaya? Shi kuma ce ma gaba ɗaya duk wani hadisi bai bayar da shi ba, shi kawai Alƙur'ani kaɗai da shi da da shi, sai da zai kai ta Alƙur'ani kuma zai sallah yadda kowa yake yi, to alhamdulillah. Amma ka ce kuma za ka fara da shi, kuskure ne. Sai ka je ka katar babban a asara ka yi a sai mutum ya zo kuma yana challenge ɗin Ubangiji cewa Alƙur'anin bai ma cika ba, dole sai a ɗauko littafi. Kuma bayan Allah yana cewa a bayan Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, zai ga yan kuma na cika muku addininku, kuma da Alƙur'anin ne aka cika, Alƙur'anin ne da shi din ne dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda aka rubuta, babu. Alƙur'ani ake amfani da shi, Alƙur'ani ake hukunci da shi. Sai da hijira ta kai wajen a shekara 100 da wani abu, sannan a fara a tunanin za a rubuta hadisai. To kun ga abubuwan in ka ce ko za ka yi challenge ɗin mai Alƙur'ani, shi ma wannan akwai matsala. Sannan shi kuma dai abu da ke faɗi bai dace ba, in bai daba kawai ce bai daba, amma shi ma ɗin challenge ɗin a hadisi shi ma wannan bai dace ba. Allah ya sa mu dace. Da haka allazina yattakizuna al-kafirina awliya min al-mu'minina ayabtaguna indahum al-izzata fa inna lillahi jami'a. A wa qad nazzala alaykum fi kitabi an idza sami'tum ayatul lahi yakfur biha wa yastahzi'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakunu fi hadisi ghairi. Innakum, cewa ku inda kun zauna da kafirai, to izan a yayin da kuka zauna tare da su, to misalan za ku wanto misalin su. Idan ku je ku ji ana yin, in ku zauna tare da kafirai waɗanda suke zagin Alƙur'ani ko kuma suke kushe Alƙur'ani, Alƙur'ani babu kaza, Alƙur'ani babu kaza, a'a, ko kuma ko musulmi kuna kaza, sannan ko kuna jin daɗin zama da su, To kuma kun zama to tare da su kenan a cikin zunubi. Fil ismi, a cikin zunubi. Inna la lalle Allah jami'ul munafiqina wal kafir fi jahannam jami'a. Allah wato mai tara munafikai ne da kafirai a cikin jahannama baki ɗaya, kamar ta ma'u fi duniya, kamar yadda yake tara su a nan duniya, Allah kufri a kafirci wal istihza'i da ko izgili. Na'am.
Lokaci.
Lokaci yayi?
Ko a ƙara.
To alhamdulillah. To ya kamata tunda dai muna farawa da rabi ne ko sai dan karasa.
To. To.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم.
Na'am. Na'am.
وإن كان للكافرين نصيب قالوا أن لم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين.
Na'am.
فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Na'am. Allazina yatarabbasuna bikum, su waɗannan kafiran, a waɗannan munafikai siffansu ne, su ne waɗanda suke sauraron ku a dawa'ira, a cikin da'irori, a majalisai, gurin zama, a dandali. Idan kun je gurin yaƙi za ce a yi dai magani a dai je ko tunda sun tafi, to muna jira su zauna a dandali suna da suna jira su ga menene za ta kaya. To su ne a alina wato ya tarabbasu na bikum fa in kana lakum fatahu, idan kun je kun samu nasara, kun je yaƙin nan kun samu nasara, su je su yaƙin fa za a je, ba sa zuwa yaƙin. In za a je yaƙi shi kenan sai zo gurin manzon Allah suna cewa wallahi muna da dan uzuri ne a gida, ba za mu je ba, a yi mana izini, ba za mu je ba, kaza su je kama dai kama kame dai, su ce to shikenan. Annabi sai ya musu izini, ce to shikenan ku zauna, fa qawdu ma al aidi zauna. To in suka zauna ɗin nan sai su zauna a dandali suna jira, ya dai magani, suna jiran su ji wato mummunan labari, ko kuma su sun fi son dai mummunan labarin dai, su ji dai mummunan labarin dai. Ko da yaushe su dai gudu su ji mummunan labari. Shi ya ce to in ya kasance kun samu buɗi, kun samu nasara a gurin wannan yaƙin, kun samu ganima miyar daga Allah, qalu lakum, sai ce da ku alam nakum ma'akum, ai yanzu shin ba ma tare da ku? Mu ma ce dai mu ma musulmai ne, fi dina cikin addini wal jihadi da jihadi, fa a duna mai ganima, to ma dan sama ganima mana dan samu. Tunda da an je an samu to Allah wa dan san mana mana, ko wa yawa wa dan san mana. Wa dan san mana mana. Amma wa in kan lil kafirin nasibun, amma idan kafirai ne suka samu nasara akan ku, qalu lahum, sai su je gurin kafirai ce musu alam nastahwis alaikum, ashe shin ba mu nan muka nemi tsari a tsarin sa gare kuwa, ma'ana shin ba mu ne nan muka raunana su ba? Ai muna da ƙarfin da za mu je mu haɗu mu yaƙe ku, sai muka noƙe muke zuwa, mun rage musu ƙarfi, mun rage wa musulmai ƙarfi. Da haka wato mun tsare, mun ƙi bin su saboda mene? Saboda ku ƴan uwanmu ne dama. Ku ƴan uwanmu ne, wa naqdiru ala akadikum, muna da iko da za mu zo mu kama ku, mu yaƙe ku. Amma mene? Fa abqaina alaikum, sai muka zauna a gida muna bara kuma ce su je. Yanzu misali a ce za a je yaƙi mutum 1000, amma a cikin dubun nan akwai mutum 300 munafukai ne. Sai da an kama hanya tiren tiren za ta fi, sai shugaban munafukai ya ce kai ina ina duka ku dawo. Shin waɗannan masu imanin da za su je, shin an ƙarfi da ko an rage su ne? An rage su ne. Na farko kuma an sanya musu su wato a rauni a cikin zuciyarsu. Da suna murnar cewa suna da yawa, yanzu kuma mutum 300 a gasu kuma nawa? 700. To haka kenan su munafikan za su je gurin kafin ce musu to ai mu mun rage musu ƙarfi ai, Da haka shi yasa ma har ku samu nasara a kansu. Da mun so da mun tare gabaki ɗaya mun zo mun tumbuke ku. Mun riga mun san addinin kawai daman ba daidai ba ne. Eh, a cikin ce kuma a wannan na'akum, ma'ana yadda ma'anan wa alamna na'akum kenan mai mu'minina. Shin ashe ba mu ne muke ƙoƙarin hana ku, hana mu'minai zuwa su a ainihin wato a su yaƙe ku ba? Eh, ba mu ƙoƙarin hana su ba? Eh, an yi firu bikum, su samu nasara a ainihin wato kanku ba? Bi takazilihim, da kankanta su, wa murasatukum bi akbarin, ta inda muke aiko muku da wasiƙu cewa ai ga yawan su. Eh, sai mu aika musu da, sai su rubuta wasiƙa su aika musu musu rana kaza ku shirya za a zo muku yaƙi, da haka ku shirya. In ma suna da ƙarfi to su shirya, in ba su ƙarfi su watse kawai. Idan musulmai sun je sai dai kawai a su gaba kowa a gurin, duka sun gudu. Eh, a fana alaikum yanzu, da haka mu ma muna da wani rabo a gare ku, da haka dan abin da ku samu a gurin a musulmai mu ma a samu namu. Eh, in musulmai suka samu su je gurin musulmai, in kafin da su ma su je gurin nasu. Allah ya ce fallahu ya hukum bainakum, Allah yana hukunci tsakanin su wa bainahum tsakanin su, a bainakum tsakanin ku bainakum tsakanin su, yawmal qiyamati, rana alqiyama, bi an yi da kilo kuma jannati, ta inda zai shigar da ku aljanna, wai da kilo kuma nar, su kuma shigar da su wuta. Eh, walam yaj'al Allahu lil kafirina almin sabila, Ubangiji ba zai sanya wata hanya na tumbukewa ga kafirai cewa wai za su tuɓe musulmi ba. Ubangiji ba zai sanya wani hanyar ba. Na'am. To shi ko?
To a ƙara in a ƙara.
Eh, to shi kenan, a tsaya nan kawai ko?
To in za a je da rabi to.
To shi To ƙara karatu.
je da rabi.
فإن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na'am. Innal munafiqina lil munafiqai yukhadi'una Allah, suna ha'inci Allah. A kun ga shi Allah ba a wato ha'intansa. Sai a ce sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, me yasa? Bi izharihim khilaf ma abdaluhu, saboda sun bayyanar da sabanin abin da ke cikin su na kafirci. Eh, ne dafa anhum ahkamu dunyawiyati, domin a tunkuɗe musu kunce-kuncen addini. Ma'ana idan mutum ya ce shi musulmi ne, haka ai jinin shi ya kuɓuta, ba za a ce za a yaƙe shi ba, ba za a ce sai ya biya jizya ba, da dai wasu dai kunce-kunce ne na wanda za a ɗuɗɗura ma kafiri. To kawai shi yasa kawai suka nuna cewa su musulmai ne suna sallah. Eh, amma mene a baɗini kafirai ne, amma a zahiri to ana ganin su dai mu'minai ne dai a zahiri. Eh, wa huwa qadi'uhum, shi kuma Ubangiji zai mun sakamako da wannan ha'incin nasu, mujazihim ala kidaihim, Ubangiji mai mun sakamako ne a bisa ha'incin nasu. Yabda da huna fi dunya, wato ta inda za su kunyata, Ubangiji zai kunyatar da su a cikin duniya, bi idla'illahi nabihi, ta inda Allah zai tsinkaya da annabinsa alama abdalu, a bisa abin da ke cikin cikin su, wa yu'aqabuna fil akhirati, sannan kuma Ubangiji zai musu uquba a lahira. Wa idza qamu ila salati, idan sun miƙe zuwa sallah, ma almu'minina tare da mu'minai, qamu kusala, sai tsaya suna cikin kasala, suna cikin ragwanci, jikinsu a zamanto wato cikin rauni. Eh, sallan ma in za a je sallan ba sa zuwa sallan ma lokacin da ya kamata, sai sun bari a yi raka'a ɗaya ko biyu, sai zo gudu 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 kawai a zo. A yi dai sallan da kawai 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 ta tafi. Munafikai kenan. Eh, qamu kusala yura'una nasa bislatihim, su dai kawai dai su sa da nuna wa mutane ne sallar su kawai, a dai sallar zai sallah, amma zuciyarsu ba ita ne a ciki ba, babu Allah cikin zuciyarsu kawai. Eh, babu ita kawai. Wala zikrullah, ba su ambatan Allah illa ila sai dan kadan. Na lokaci yayi ko?
Lokaci yayi.
To alhamdulillah. Abu da fata da Allah ka wadansa.
Amin.
Abu da sa kuskure Allah ka gafarta mana.
Amin.
Insha Allah. Sai sallah ko? Masha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون عن.